Jama'a, abin da muke so ku gane, wasu da'awoyi ne aka zo da su waɗanda ba a zo da su ba sai da aka fuskanci sunna ta karɓa a duniya. Domin na son ku gane, duk waɗannan da'awoyin da suka taso ba su taso ba sai da sunna ta taso. Kun taɓa jin labarin Shi'a shekara 40 da ta wuce? Ina dattawa? Akwai dattijan da ya taɓa jin labarin Shi'a tun daga sanda Najeriya ta samu 'yanci 1960 har zuwa early 1970? Babu. Lokacin da sunna ta taso sannan sai aka danno Shi'a. Lokacin da da'awar sunna ta ƙarfi, matasa sun ba da kai, shine aka zo da wannan da'awa ta Boko Haram. Ku je ku gani, 95% na waɗanda ta girbe ɗaliban Ahlus Sunna ne, waɗanda suka haddace Ƙur'ani. Waɗannan ɗaliban da suke University Maiduguri, suke ATBU, suke ABU, suke FUTY, suke FUTA, suke ina ne, suna manya-manyan digirori, waɗanda nan da shekara 20 Allah Allah ba za a mai da wannan asarar ba. Shi yasa wani abokin Muhammad Yusuf, dab da za a kashe Muhammad Yusuf, ya mishi text, ya ce, "Muhammad Yusuf, ka cuci musulunci da musulmai. Allah ya isa, Allah ya maka kisan kare a saura, babu likafani, ba wanka, ba sallah." Sai in kai Bahaushe ne na gaske za ka gane ma'anar wannan. Abin da ake nufi da saura shine bayan gari. To in kare ya mutu ba a kai shi makabarta, can ake zuwa bayan gari a jefar da shi. Ka taba jin limamin da ya ce a taro a mai wanka? Ka taba jin limamin da ya ce a taro a mai sallah? To ya ce Allah ya maka kisa irin kisan da Allah ke wa kare. Wannan addu'ar ta ci Muhammad Yusuf, ba wanka, ba sallah. Shi yasa lokacin da zan yi wannan lacca da na sanya mata taken "Ƙarshen Alewa Ƙasa", kasad ne na Malam Ja'afar wanda ya a Maiduguri, na ɗauka na sa, muka rinka tattaunawa a bisa tsari na 'yan jarida. Ka je ka nemi kaset ɗin, guda biyu ne. Sai da na gayyato shi wannan Malam Aminu Gwandu, na ce mishi, "Malam Aminu Gwandu, kai kai wannan addu'a, gashi ta kama Muhammad Yusuf. Sannan addu'ar Malam Ja'afar ya yi wasu manya-manyan addu'o'i." Ya ce idan wannan aƙida gaskiya ce, Allah ya ƙarfafe ta. Idan wannan aƙida ƙarya ce, Allah ya rusa ta, ya wargaza masu ita. Sai gashi Allah ya rusa ta, ya wargaza masu ita. To abin da muke faɗi jama'a, babu shakka a tsarinmu na Ahlus Sunna ba mu yadda da duk wani kafirci ba, ba mu yadda da duk wani zalunci ba. Yau nake akan haka muka yi bakin jini. Yanzu laccata da zan yi gobe fa, zan yi lacca ne akan shirka da illolin shirka. Ai akan haka muka yi bakin jini. To yaushe za a ce kuma mu mune wa kafirci kara? Amma kowane kafirci akwai tsarin da ake bi. Annabi ya zauna shekara 13 a Makka, sallah ake, ana salati, zunzurutun kafirci ake. Amma Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya tashi ya yaƙe su, ya yi hijira. Sai da aka ce mishi a yau in saurayi ya buɗe Alƙur'ani ya ga aya kaza, sai ce to shikenan, a tashi a tafi police station. Dole ne sai ka je ka shawarci malamanka yaya ake yin abin. Amma sai su rikita matasa, ai wallahi tsoro ake ji, ai wallahi a'a. Musuluncin ana neman yarda Allah ne ko kuwa ana neman yardan mutane ne? To in dai yarda Allah ake nema, Allah da ya ce ai musulunci yana da hanyoyin da ya faɗi ai musuluncin.